بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 17 ga watan 11, watan Zulqa'ada, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 5, Mai kenan, miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin Abu Abdallah a Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafi ne kamar da kuka sani kacokan ya keɓance game da ladubba daban-daban na addinin musulunci. Karatunmu da ya gabata mun yi babi na mun karatunmu ya tsaya a babi na 40. Yau kuma za mu tashi babi na 41. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce babu man ala jariyataini aw wahida. حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حرملة بن عمران أبو حفص التجيبي عن أبي عشان المعافري عن عقبة بن عامر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان له ثلاث بنات وصبر عليهن وكساهن من جدته كن له حجابا من النار. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Yazid ya ba mu labari, shi kuma Abdullahi ibn Yazid yake cewa Harmala bin Imran, wanda alkunya ɗin shi Abu Hafs At-Tujibi, shi kuma ya ba mu labari, shi kuma daga Abi Ushana Al-Ma'afiri, daga Sayyidina Uqbah ibn Amir, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai ne shi wannan a sahabin Uqbah ibn Amir, yana da daraja ƙwarai, kuma yana farko-farko wanda suka musulunta, yana cikin waɗanda suka rubuta Alƙur'ani. An ce Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda ya yi sharhin Sahihul Bukhari mai Bulugul Maram, ya ga rubutun shi na wanda ya rubuta Alƙur'ani da rubutun shi Uqbah ibn Amir a Misra, a labirari na Misra. Muna ji, kuma makaranci Alƙur'ani ne, ga sanin abin nan fiƙihu, ya san fiƙihu ƙwaran gaske. Allah ya ba shi baiwa wajen iya magana, fasihul lisan, ya iya magana ƙwaran gaske shi Uqbah ibn Amir. Ya ƙware wajen waƙa, ya san larabci ƙwaran gaske, sannan ya iya rubutu kamar da ya yi marubuci Alƙur'ani ne.
In aka zo wajen skills, ya iya harbi ƙwarai. Mun gane ko? Mun ga harbi yana cikin abubuwan da a musulunci ya encouraging, ko don abin da ya shafi wajen yaƙi da sauransu. Lokacin Sayyidina Muawiya ya ba shi shugabanci, a kuma bayan ya ba shi shugabanci kuma still ya sa shi abin nan a karɓat haraji. An gane? A Iskandariya, shine suke cema Alexandria ko a ƙasar Misira. To ku ji wani iko Allah, a lokacin da shi Muawiya ya so cire shi kenan, tun lokacin ana cire shugaba saboda kunya shi da yake ji, kun gane ko? Sai aika mai Maslama bin Makhlad, ya ce ka je ka karɓi mulkin, amma in ka zo ka gaya mashi cewa na iza ku yaƙi, don dama akwai wani yaƙi da ke abin nan ke faruwa, kun gane ko, wanda ake to kaga ko akwai shugaba, idan aka sa kwamanda na yaƙi shi za ka bi, saboda ai ba dan abin nan nashi ba, ba dan kana shugaba ba. Kwamanda na yaƙi daban, kwamanda na abin nan na shugabanci politically daban. Lokacin da suka tayi, bayan sun isa wurin, kun gane ko, sai shi kwamandan ya dawo, ya baro ya je ya abin nan, ya dawo a matsayin shi shugaba na Askandariya. Sai ce kai, abin nan ya yawa, ga dai ga tuɓewa, sannan kuma ga bakunta, an kai shi garin da bai san kowa ba. Ya ce abin ya yawa, ai inda an ce mai kawai an fitar da shi. Kun gane ko? Don haka wannan to show you that irin abin nan da ake yi idan an cire shugaba a tafi a bakuntar da shi wani abu, abu ne zafi biyu, kun gane ko? Amma wannan na shekarun da ina ga ba bakuntar da shi ba ko? Eh, gama ba kai shi ko biya ka dai an ba shi 48 hours. Duniya kenan. Allah kawo muna sauƙi ya tsare mu da abin nan, waton tozarta ta duniya da lahira. Amma dai an yi mai yabo sosai, tunan kirki ne kuma bai yi rigima ba, ko ba haka ba? Allah mutumin kirki, Allah shi yi mashi zaɓi na alkhairi. To almuhim, shi wannan sahabin da ya rawaito wannan hadisin daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun gane, shine Uquba ɗin da muke magana. Don haka kun ji babban sahabi ne, jarumi. Kuma wannan hadisi kamar da gani hadisi ne ingantacce wanda Imamu Ibn Majah ya rawaito shi a cikin, ya kawo shi a cikin littafin shi Sunan Ibn Majah, a littafin Al'adab. Kun gane? Shi ma Imamu Ahmad ya kawo shi, Imam al-Baihaqi ya kawo shi fi Shu'abul Iman, sannan Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihu al-Adab al-Mufrad. Yana da Sahihu al-Adab al-Mufrad da Da'ifu Adab al-Mufrad. To Imam al-Albani ya inganta shi a hadisi na 56. Don haka kai kan wannan hadisi ingantacce ne. To tunda yanzu mun ji cewa wannan hadisi ingantacce ne, sai mu je ga maganar karatu ko? Yake cewa shi Uqbah ibn Amir yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa man kana lahu thalathu banatin, duk wanda yake da a waton ya uku. Nan mun ga babin abin da ya ce babu man ala jariyataini aw wahida, babin wanda ya ɗauki nauyi da tattali, kun gane, ya ɗauki nauyi na waton ya biyu ko ɗaya, wani irin sakamako da bushara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi. To don shi ne yake cewa nan ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana lahu salasu banatin, duk wanda yake da ƴa mace uku, wa sabara alaihinna, yayi haƙuri ga al'amarinsu, ya ɗauki nauyinsu, haƙuri na tarbiyyarsu, haƙuri na rauni na ƴa mace, Kula da karatunsu, kula da tufatar da su, kula da ci da su. Kun gane? Saboda al'amarin mace dole sai ya haƙuri. Abinda ɗa namiji wanda in ya taso in ya fara abin nan zai iya taimaka maka, mace ba haka ba ne. Kun ga lokacin da ake zuwa gona da mi da sauransu, in kana wani aiki na ƙarfi ka je da 'ya'ya abin nan maza su kama ma, mace ba haka ba ne. Za ka je kai dai in kana da su sai dai ka je har yanzu kan baka samu magaji ba ta wannan ɓangare. To amma kada ka ɗauka ka yi hasara saboda wannan, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi yana da tanadin da ya maka in ka yi haƙuri akan wannan. Kun gane? Kun ga mai zuwa gona mace ya mace ba wajen zuwan ta ba ne. Mai aiki na hannu, kafinta ne, kanikanci ne, duka ba aikin ta ba ne. Kun gane ko? To dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da ya mace uku wa sabara alaihinna, yayi haƙuri ga al'amarin su, wa kasahunna min jidatihi, ya tufatar da shi su waɗannan 'ya'yan daga cikin ƙoƙarin shi neman da yake yi. Kun gane ko jama'a ko? Ai cikin wadatar shi, kuɗin shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kunna lahu hijaba minan nar, za su kasance shamaki tsakanin shi da wuta. Don haka kare kenan idan wanda Allah ya ba ya mace ya yi tattalinta bai batta ta fanɗare ba, ya yi iyakacin ƙoƙarin shi, to kun gani wani certification ne na tafiya aljanna da ikon Allah. Kai dai ka cika wannan sharaɗi, ka yi haƙuri baka ganin sun zama ka liability, ka yi haƙuri na wani yana da ‘ya maza suna can suna taimaka mai, kai kuma har yanzu kana ta ƙoƙari, ka yi haƙuri akan wannan. Allah yana da hikima da ya baka ‘ya'ya mata, ya san dalili, son ka ne yayi ya baka wannan ‘ya'yan mata. Kun gane ko? To za su zama hijabi gare shi gobe ranar alƙiyama. Kun gani? Ehen, daga wuta. Fatar Allah ya sa mu dace. Kuma kamar da muka sani, ya mace a lokacin jahiliya ba su kula da abin nan. Kun gane ko? Wani ma yana baƙin ciki. Kun gane ko? Idan aka ce an haihu mashi ya mace saboda rashin sanin hikima ta Ubangiji. Kun gani ko? To wannan godiya ya kamata yawa Allah Ubangiji akan kyautar da ya yi mishi. To mun ji wannan hadisi wanda na ɗaya da Malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi. Mun gani? To sai hadisi na biyu. Yake cewa haddathna al-Fadl ibn Dukayn qala haddathna Fitr an Shurahabil qala sami'tu ibn Abbas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma min muslimin tudrikuhu al-ibnatani fayuhsinu suhbatuhuma illa adkhalatahu aljanna. Allahu akbar. Wannan hadisi har yau shi ma na wannan Al-Fadl ibn Dukain, shi Imam al-Bukhari ke cewa ya ba mu labari, shi kuma Fitr ya ba shi labari daga Shurahabil. Gane ko? Shi wannan Shurahabil sunan shi Abu Nu'man Arib. Mun gane ko? An ce bawan Allah ne, kuma yana da halaye masu kyau. Mun gane ko? To nan kuma an ce ya san yaƙuƙuka daban-daban, yana da ilimin yaƙuƙuka shi wannan Shurahabil ɗin. Ya halarci yaƙin Badar. Mun gane ko? To shi ne ya rawaito wannan hadisi yake cewa na ji Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas kenan, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? To kun gani sahabi wannan hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi ibn Abbas. Har yau shi ma wannan hadisi a direct ba ingantacce ba ne, amma sahihul li ghairihi ne. Kace sahihul li ghairihi wani bayan duba mushahadat da mutaba'at na hadisi a wannan isnadi da ya zo bai inganta ba, don yana yau akwai wani mutum mai rauni da sauransu, amma akwai Wasu hadisai da suka zo ta wani isnadi wanda suna ƙarfafa wannan hadisi, shine hasanul lighairihi. Kun gane ko? To don haka kun ga wannan hadisi yana cikin, duk da cewa za'if ne, amma kuma akwai wasu hadisai da suka da ƙarfafa shi. Shi ma wannan Ibn Majah ya kawo shi a cikin littafin Adab, Imam Ahmad shi ma ya kawo shi, Imam al-Hakim ya kawo shi cikin Mustadrak nashi, al-Mustadrak ala Sahihaini. Mun gane ko? Sannan Imam al-Albani ya kawo shi shi ma cikin Sahihu al-Adab al-Mufrad a hadisi na 57. Haka wajen Imam al-Albani wannan hadisi ma ingantacce ne. Kun gane ko? Ba ma hasan ligari, ingantacce ne. To don haka shi ma mun ji ingancin shi, don haka kun ga la gubara alaihi, sai magana aiki da shi. To me hadisin ke cewa? Yake cewa shi Abdullahi ibn Abbas yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutum musulmi wanda mace biyu, ya mace biyu zai samu ya mace, Allah shi azurta shi da ya mace biyu, ya kyautata mu'amala shi da su, abokantaka shi da su. Mun gane ko? Yana son su, yana kyautata musu, illa adkhalatahu aljanna, face sun shigar da shi aljanna. Allahu akbar. Kun ga wancan uku ya ce, to ga ƙarin garaɓasa, ko da biyu Allah ya baka, kun gane ko? Kai yi haƙuri da su, kun gane ko? To shi kuma Allah zai shigar da kai aljanna. Kun ga wannan yana ƙarfafa wancan hadisin ko? Allahu akbar. To haka hadisi uku ne ya kawo wannan ko? Mu je na uku din. Yake ce haddathana Abu Nu'man qala haddathana Sa'id ibn Zaid qala haddathana Ali ibn Zaid qala haddathani Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir ibn Abdullah haddathahum qala. Shi kuma wannan hadisi ko shi yake cewa Abu Nu'man ya ba mu labari, shi Imam al-Bukhari yake cewa shi kuma Sa'id ibn Zaid ya ba mu labari. Okay, wannan kun ga Abu Nu'man ba shine Sharhabil ba. Sharhabil can da muka ambata muka ce shine Abu Nu'man, shine Ibn Sa'id Abu Sa'ad. Sunan shi Ibn Sa'id Abu Sa'ad. Kun gane ko? Shi Sharhabil da'if ne, amma Nu'man shine mutumin kirki, kun gane ko? Ehen, kuma hafizi ne, fiƙa ne shi wannan. Shi kuma Sa'id ibn Zaid yake cewa shi daga Abun Nu'man, shi yake cewa Sa'id ibn Zaid ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Ali ibn Zaid shi kuma ya ba mu labari. Ali ibn Zaid yake cewa Muhammad ibn al-Munkadir ya ba mu labari. To kun ga shi wannan me bambancin da haddasana da haddasani? Malamai da yawa suna bambantawa. Haddasana shine ya ba mu labari a cikin group, haddasani kai kaɗai kanka, wanda wasu na ganin wannan ma is more superior daraja da martaba da haddasana, saboda haddasana cikin tare baku labari yana ila baka ma fahimci fiqihun ba sosai komi. Ko a yanzu mahi yawa karanta suwa ta ga one on one tafi abin nan tabbatar da wanda kake tutoring ya fahimta ko bai fahimta ba da wadda take cikin jama'a. Kun gane ko? Shi Muhammad ibn Munkadir an ce yana cikin manyan hafizai na hadisi. Kun gane ko? Da kuma kiyayewa, ba wai har da ce ba kawai, yana da kiyaye hadisi kwaran gaske. Kun gane ko? Ehen. Ya rasu a shekara ta 131 bayan hijira, yana da shekara 70 da abin nan 76. Kun gane ko? Shi Muhammad ibn al-Munkadir. To shi Muhammad ibn al-Munkadir kun ga tabi'i ne daga Jabir dan Abdullahi. Wa ma adraka Jabir? Jabir sahabi ne, baban shi sahabi. Kun gani? Sahabi ne, sannan baban shi sahabi ne. An kashe baban shi a yaƙin Badar. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam, sorry, yaƙin Uhud aka kashe baban shi. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girgiza ƙwaran gaske sai da ya roƙan mashi gafara so 25.
Gani ko? Allahumma ighfir li Abdullah. Baban Jabir kenan. Shi bai je yaƙin abin nan ba, shi Jabir bai je yaƙin Badar ba, ya tsaya gida domin kula da gida da sauransu. Gane to ɗaya daga cikin manyan sahabbai ne masu ilimi a cikin sahabbai shi Jabir. Gane ko? Amma yana da halka a masallaci wanda ke karantar da mutane shi Jabir. Kenan karantar da mutane a masallaci yana da asali irin wannan karatun da muke, masha Allah. Ana karɓar karatu gare shi. Ya mutu a shekara ta 70 bayan hijira, sannan lokacin yana da shekara 94. Wanga kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nas man tsala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafificin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi yayi kyawu. To Sayyidina Jabir kun gani a shekara ta 70 ya mutu bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Kun ga ya daɗe, sannan yana da shekara 94. Inda kaga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ƙananan ƙananan masu shekaru. Kun gane ko? Wanda ya mai sallah shine Abban ibn Usman. Kun gani ko? Shi ya mashi sallah. To wannan hadisi na Jabir, wanda shi Abu Nu'man shi ma ya rawaito, shi ma wannan hadisi ingantacce ne. Kun gane ko? Imam Ahmad ya kawo shi a littafin shi Musnad Imam Ahmad a juz'i na 3, hadisi mai lamba ta 303. Imam Haisami ya kawo cikin Majma'uz Zawaid nashi. Kun gane ko? Ya kawo wannan hadisi. Shi ma Imam Ahmad ya ruwaito shi kamar da muka ambata a cikin Musnad ɗin shi da isnadi mai ingantacce. Imam Al-Albani, Al-Allama Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi a Silsilatu Ahadisi Sahiha. Har wa yau ya inganta shi a cikin Sahihu Adabul Mufrad. Kai ka wannan hadisi ne ingantacce. Me yake cewa? Yake cewa Jabir dan Abdullahi yake cewa haddasahum, ya ba su labari, shi wannan Muhammad ibn al-Munkadir ɗin nan. Kun gane ko? Wannan tabi'i din wanda shahararre ne wajen ilimin hadisi. Yake cewa Abdullahi ibn Jabir ibn Abdullahi ya ba su labari. Shi kuma Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da ɗa uku, kun ga kamar da hadisin farko ya faɗa ko, man kana lahu salasu banatin, duk wanda yake da ɗa uku, ɗa mace uku, yu'wihunna, yana tattalin su, yana kula da su. Kun gane ko? Shine yu'wi, yana kusanto da su cikin, wato suna gidan shi, yana kula da su. Kun gane ko? Yakfihinna, yana tattalin lalurarsu, wa yarhamuhunna, yana jinƙayin su, yana tausaya musu. Annabi ya ce faqad wajabat lahul janna, aljanna ta tabbatar mashi. Ku duba duk wannan ruwayoyi daban-daban, shiyoyi da annabi ya faɗi wannan ko dai daban-daban ko kuma cikin jama'a. Faqala rajulun min ba'dil qawm, sai wani mutum daga cikin mutane, ina ne? Wani mutum daga cikin mutane sai ya ce wasintain ya Rasulullah, har da biyu? Kila kun ga kila shi biyu gare shi, ya ga har yanzu bai cika requirement ba. Wasintain ya Rasulullah, har da biyu ya manzo sallallahu alaihi wasallam? Kala ya ce wasintain, har da biyu. Kana bil mu'minina rahima, annabi yana da rahama, ya ce ko da biyu ne. Malamai suka ce da ya ce ko da ɗaya ne cikin rahama annabi sallallahu alaihi wasallam, da zai ce mai ko da ɗaya ne, sai dai bai faɗa ba kada shi ci gaba da abin nan. Kun gani ko? To wannan kaga dai rahama ta Ubangiji, wannan duka yana nuna maka irin rahama da jinƙai da Allah ya sa ga ya mace. Kun gani? Kada mutum ya ɗauki ya mace a liability, nauyi ne wanda Allah ya azama, wanda za ka ɗauka ga hakka je ka hakka mata aure, ɗauka ka ɗauki lalurarta. Amma shi yaro ɗan lokaci kaɗan za ka ga ya bi hanya. Kun gane ko? Wani yana ma abin nan tun bai kai wasu shekaru ba, shi ma zai fara contributing. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Allah ya samu dace.
Sa kuma mu gane. To sai mu je babi na gaba, shi kuma wancan na 41 ne ko? To yanzu mu je babi na gaba, ko shi za mu ga magana ce akan mata, sai dai nan ‘ya'ya ba ‘ya'ya ba. Shine ya ce babu mana ala salatu akhawatin, babi wanda ke magana wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'ya uwa uku. Nan ba ‘ya'ya uwa ba ɗaya ba, yanzu ‘ya'ya uwa uku. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله، إمام البخاري يتي عبد العزيز بن عبد الله يا بام لاباري، muna ji ko? Kala ya ce shi kuma Abdulaziz ibn Abdullah haddathani Abdulaziz ibn Muhammad, shi ma wani Abdulaziz bin Muhammad shine malamin Abdulaziz ibn Abdullah ɗin nan. An Suhail ibn Abi Salih, daga Suhail ibn Abi Salih, an Sa'id ibn Abdurrahman ibn Mukmil, an Ayyub ibn Bashir ibn al-Muawi, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri. Kun ga shine shi kuma Abu Sa'id al-Khudri shine sahabin wannan hadisi. Kun gane ko? Daga duk wa'ancan har ya zo ga Imam al-Bukhari, wanda malamin Imam al-Bukhari shine Abdulaziz ibn Abdullah. Kai ku manta Sa'id ibn Abu Sa'id al-Khudri, ko shi babban sahabi ne kuma jarumi ne, da cewa ƙarami ne a cikin sahabbai na shekaru. Ya shahara da alkunya ɗin shi Abu Sa'id al-Khudri, amma suna ne Sa'ad ibn Sinan al-Khudri. Kun gane ko? Sa'ad ibn Malik ibn Sinan. Ahin, haka ne sunan shi, Sa'ad bin Malik Sinan. Lokacin da ya zo yaƙin Uhud, Annabi ya hana mai zuwa yaƙi saboda ya yi ƙarami, ce bai abin nan ba. Kun gane ko? Amma sauran yaƙuƙuka da an ba shi dama saboda lokacin ya balaga. Don haka duk yaƙuƙuka da suka zo ya halarta. Balma malamai na cewa cikin ƙananan sahabbai game da sanin fiƙihu ba wanda ya kai shi. Kun gane ko? Don haka yana cikin malaman fiƙihu ƙwaran gaske. Shi wannan Abu Sa'id al-Khudri, an ce an kashe baban shi a ɗaya daga cikin yaƙuƙuka, ya bar mashi nauyi ƙwarai. Sai wata rana ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana son ya ɗan nemi taimako. Yana zuwa sai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin ta magana: man istaghna aghnahu Allah wa man yasta'fif ya'uffuhu Allah. Duk wanda ya wadatu, ya samu contentment, Allah zai wadatar da shi. Kun gane ko? Wanda ya kama kai ne bai roƙo, Allah zai kiyaye mashi mutuncin shi. Sai ya haƙura, kuma Allah ya azurta shi daga baya. Don haka kun ga wannan, in dai roƙo lalura ba ta kai nan ta kai nan, ba a son roƙo jama'a. To wannan dai shine Abu Sa'id al-Khudri. Me yake cewa? To wannan hadisi kafin mu tafi, kun gane ko, wannan na Abu Sa'id al-Khudri, shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan nashi a Kitabul Adab. Shi ma Imam Tirmidhi ya kawo shi a littafin Birr Wasila, biyayya da kuma sadar da zumunta. Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Adab al-Mufrad. Kai kan wannan hadisi dai na Abu Sa'id al-Khudri ɗin nan ingantacce ne. Me yake cewa? Yake cewa la yakunu li ahadin salasu banatin, baya kasancewa, wato ma'ana matuƙar ya kasance, shine ma'ana magana, mutum yana da ƴan uwa uku, aw salasu banatin, ya mace uku, kun ga kamar waccan, aw salasu akhwatin, ko ƴan uwa uku, fa yuhsinu ilaihinna, ya kyautata musu, illa da halal janna, face ya shiga aljanna. Matuƙar mutum yana da ƴan uwa uku, ƴa uku, ƴar shi ta tsatson shi, ko ƴan uwa uku, ya kyautata musu, ya yi musu abin da ya dace, to lalle zai zama dalilin shi na shiga aljanna. Allahu akbar, Allah ya ba mu iko.
Kun gani mace, kamar da jin Bahaushe na faɗin cewa mace rahama ce, lalle mace rahama ce. To wannan kenan. Don haka kun ga yanzu ba ya ba ko haɗa uwa kenan. Allah sa wanda suke da wannan mutane su ji domin su yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To, ina muna ya ƙara hadisi ɗaya ko biyu ma ko? Babu fadl man ala ibnatahu al-magduda. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني موسى بن أولي عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لسراقة بن جعشم: ألا أدلك على أعظم صدقة أو من أعظم صدقة؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: ابنتك مردودة إليك ليس لها كاسب غيرك. حدثنا بشر قال أخبرني عبد الله قال أخبرنا موسى قال سمعت أبي أن سمعت أبي عن سراقة بن جعشم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا سراقة، ناني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا سراقة مثله. Gane ko? Ai akhbarahu bi misli hadha alhadith. To, wannan hadisi wanda a ƙarƙashin wannan babi ko wanda Imam al-Bukhari ya bawa bashi da cewa babi mai magana akan falalat wanda ya ɗauki nauyin ya yi tattalin yashi al-magduda wadda aka maido mashi ita. Kun gane ko? Ƙila ta yi aure aka sako ta. Kun gane ko? Ko kuma mijinta ya rasu ta dawo gida. Kun gane ko? Dai aka sake ta, ko mijinta ya rasu ta dawo gida, ko kuma mijinta dai aka rasa shi, ƙila ɓacewa ya ko wani abu ya same shi. Kun gane ko? Haka ma tunan wannan hadisin ya kawo ya kuma nan za mu ga har da ƴar uwa ciki. To shine malamai suka ce ana ƙiyasta ba ma ya ba har ƴar uwa wadda ya zama ta samu wata musiba, mutum ya zo ya kula da ita. Haka kada mutum ɗauka da mutum ya an aurar da ya kuma babu wani nauyi. To ko yanzu akwai buƙatar taimakawa, ta dawo an sako ta, ko ta abin nan ta dawo mijinta ya rasu, ko mijinta ya ɓata, ko wata dai abin nan lalura ta rayuwa. To mutum wanda ya kula da ita ya ce babu ruwan shi, ya gama nashi. Kun gane ko? To nan shi ne yake cewa Imam al-Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Salih ya ba mu labari, shi kuma yake cewa haddasani Musa bin Ulay. Mun gane ko? Wannan Musa bin Ulay an ce Ulay ne, tasgiri ne na Ali da ain. Dalilin mai da shi Ulay, da Ali yake. Kun gane ko? To lokacin shugabancin Bani Umayya, dan shi an haife shi a shugabancin Bani Umayya. To kun ga akwai political faɗa tsakanin Bani Umayya da abin nan. Don haka ba su son ma wanda idan ba a sa mashi suna Ali. Kun gane? Su Bani Umayya. To shine da baban shi ya ji labari ana ce mai Rabah, dan shi Ulay ibn Rabah yake. Ka cewa duk an ka haifi da ba su a sam, sai ya ce to shikenan ya mai da shi Ulay, ba Aliyu ba. Ulayyu tasgiri na Ali. Kun gane ko? Kun san ai tasgiri ko suna a ɗan abin nan nashi a rage mai shi abin nan. Kamar ga wannan ma'auni ga Hausa bamu da shi, amma sai da a ce ɗan kaza, kamar littafi ɗan littafin nan. Kun gane ko? Ehen, ɗan tasgara shi. Kun gane ko? Kitabun ɗalibi tulaib, haka dai. To sunan shi Ulay, shi wannan Ulay ɗin bin Rabah, an abihi, daga baban shi. Shi baban shi kun ga sunan shi a Rabah. Kun gane ko? Kuma kamar da aka ce shi wannan Ulay Musan shi, sunan shi Musa bin Ulay, baban shi shi kuma Rabah. Kun gane?
Shi Ulai duk da cewa baya son haka, ya fi son a kira shi da Aliyu. Kun gane ko? Amma kuma ya zai ya ce sunan da baban shi ya samu na yanka sunan Aliyu. Ya ce shi fa ba zai yafe ma duk wanda ya kira shi daga. Amma kun ga ko cikin malaman hadisi suna kiran shi Ulai. Wannan to show you that in suna ka shahara da shi, saboda amana ta ilimi, a bari a kira ka abin nan, dan in ba haka ba sai abin ya bata. Kun ga shi kuma maslaha ta ilimi ta fi muhimmanci he da me? He da kai personal abin nan naka. Tunda malamai suna amfani da abin da ya shafi a san waye don kada a yi tadlisi. Don idan yanzu aka kawo sunan shi na sunan da yake so, mutane ba su san shi da wannan suna ba, aka ce wani, an yi tadlisi. Shi kuma tadlisi in ba a san wannan ba, kun ga zai sa a da'afa hadisi. To ina amfanin a da'afa hadisi kai kuma a yi maka yadda kake so? Sai dai mutum ya yi haƙuri. Kun gane ko? Akwai sunaye da yawa waɗanda ba sunaye ne masu daɗi ba, amma saboda amana ta ilimi za a rawaito su, za a faɗe su. Wani ma da sunan mahaifiyar shi za a kira shi, duk da cewa Allah ya ce ud'uhum li abaihim. Kun gane ko? Akwai da yawa cikin malaman hadisi wanda ake kiran su da sunayensu na iyayensu. Kun gane ko jama'a? Ehen. To wannan kenan. Shi wannan har wa yau baban Ulai shine Rabaha kenan ko? An ce yana da fada ƙwarai shi Abdul Aziz ibn Marwan. Kun ga dan shi ne ma ya abin yana da fada ƙwarai wajen shi. Kun ga Abdul Aziz ibn Marwan ɗaya daga cikin sarakunan Bani Umayya ne. Kun gane? Amma bayan ɗan lokaci masu kai sara suka kai su sara wajen Abdulaziz ibn Marwan, aka kun san harka ta fada. Sai ya dawo ya kama jin abin nan. La'alla kila sun haɗi cewa ai ba ka ganin ai shi ai ɗan gehen Sayyidina Aliyu ne, ba ka ganin har Aliyu ya samu ɗan shi. Kai kan dai an ka kai sarar shi, sai Abdulaziz ne Marwan ya iza shi yaƙi, ya izo shi a Afirka, kuma bai ce ya dawo ba har ya mutu, yadda nisantar da shi kawai. Kun ga sarakuna suna haka. A har yanzu sarakuna in suna son su abin da nisantar da mu sai su zahi can wani ƙauye su ban maganin shi. Kun gane ko? In kana kusa ga sarauta sai a kila ko suka kana shinshi na sarautar sai a nisantar da kai, ba sai kana gida ba, sai kana kusa sannan zaka ma yi wani political abin nan. Ko a zamanance yanzu mu abin nan ba ana iza mutum ambassador ba, kana dan jam'iyyar sai iza ka ambassador a kore ka, ba sai kana nan zaka yi abin gan siyasa ba, political maneuvering ba. Ka gani ko? To don haka ga waɗannan abubuwan da gani tun a da akwai su. In gane? To wannan babi wanda ke cewa abin nan, babi mai magana akan falalar wanda ya ɗauki tattali da nauyin yashi wadda ta dawo. Da muka ce ana kiyasin hadda ƴan uwa ko ba ya ba kawai. To shi wannan mun ji kowaye a Ulai da baban shi yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, ke sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Suraqa bin Joshum. Suraqa bin Joshum, wannan Suraqa a sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, amma lokacin da aka yi hijira shi ne ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka hito daga kogo, ya so shi abin nan nasu na an dinna an ce ya fallasa su, tuna an ce wanda ya kawo su hanyar aumaye ta yana da raƙumi 100, aka sa kyautuka da mi da ya zo sai dokin shi ya Allah ya abin nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a sai ya tsaya ya kafe. Aka ce sai da yayi wannan sau uku ya ga lallai ba zai iya ba. Kun gane ko? To bayan haka ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya kafe na uku annabi ya shi, ya roƙi annabi Allah ya mashi afwa kuma ba zai sake ba. Ya ɗauki wannan alƙawari, ka duba abin nan, bayan ƙahar dokin shi ta riƙe, ya ga lalle halaka zai yi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi saboda ta hikima wadda kaga ƙarshe dai a yawmul fati lokacin da aka yi buɗin Maka ya musulunta. Gane ko?
Annabi ma har yake bashi bishara, yake cewa ya kake ganin ƙawa da zinare da mundaye da mi na Kisra sarkin Malikul Rum. Lokacin Rumawa su ne kamar ka ce Rasha, dama akwai Farisa da Rumawa, su ne kamar Rasha da Amerika a yanzu. Ya ce in tufatar da kai wannan, yana mamaki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a abin nan Allah ya sanar da shi cewa zai me lalle za a ci nasara akan Rumawa da Farisa. Alif lam mim gulibatir Rum fi adn al-ard wa hum min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd bi nasrillah yansur man yasha. To don haka shine lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu wannan ba, amma lokacin Sayyidina Umar, lokacin da aka samu galaba aka karɓo wa'annan zinari da mi da abin nan hulla ta mulki, taj ɗin shi Malikul Rum, Sayyidina Umar ya ce Allahu akbar, ya ce daga hannuwanka, ya daga hannuwan shi ya samu wannan abin gan na sarkin na Kisra azimu Rum. Kun gane ko? Ehin. Ya ce alhamdulillah allazi salabahu ma min Kisra bin Hormuz. Sayyidina Umar ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya ƙwace su ga hannun Kisra ɗan Hormuz, ya sanya su ga abin nan Suraka al-Arabi, Suraka ibn Malik kenan. Kun gane ko? Ana ce mai Suraka, sunan shi na ainihin Suraka ibn Malik, amma wani lokaci sai a dangana shi da kakan shi, a ce Suraka bin Joshum, shi kakan shi ne Joshum ɗin nan. Kun gane ko? Amma baban shi Malik. To kaga ko wannan ashe wani lokaci in ka shahara da suna ba laifi abin nan naka a jingina ka da shi. Yanzu kamar sunaye da yawa zaka gani wani sunan kakan shi ne, amma ya fi shahara da shi da sai ka ɗauka kamar baban shi ne, a'a sunan kakan shi ne. Kun gane ko? Kamar dai da muka ce ya ra yawmul fatihi ya musulunta, gane ko? Ya rasu a shekara ta 24 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi na Suraka bin Malik wanda yake magana idan Allah idan mutum ta dawo daga gidan miji ya kula da ita, to meye falalashi? To nan shine yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi Suraka bin Joshum ɗin nan, ala adulluka ala a'zami sadaqa, shin in sanar da kai in nuna maka mafi girman sadaka, aw min a'zami sadaqa, ko kuma daga cikin, ba wai shine wannan solli ba, amma tana cikin manya-manyan sadaka. Qala bala, ya ce haka nan ya Rasulullah, ina buƙata. Qala, ya ce ibnatuka mardudatan ilaika, shine yakka wadda aka maido maka da ita. Laysa laha kasibun ghairu, ba ta da wanda zai nema mata zai ci da ta in ba kai ba, ba ta da wani sai kai ka taimake ta. To wannan ita ce yana ɗaya daga cikin mafi girman sadaka. Allahu akbar. Wannan hadisi wa hadisi ne in abin nan da'ifi, amma za mu ga kamar shawahid ɗin shi ko na biyu ɗin na Bishir wanda muka karanta tare da shi, saboda wata riwaya ce wadda ke cewa shi Imam Bukhari ke cewa Bishir ya ba mu labari, akhbarana Abdullah, Abdullah qala akhbarana Musa. Kun ga ba daga Bishir wannan, amma dai a ƙarshe ya dawo daga wannan Abdullahi ibn Saleh ko daga kuma Musa, kun gane ko, bin Ulay. To shi wannan yake cewa sami'tu abi, na ji babana, kun gane ko, ba Ubay ba, an Suraka. Shi kuma wannan Musa bin Ulay yake cewa ya ji baban shi. Kun ga kenan Ulay abin nan Rabah ko shine baban Musa ko, kamar da muka karanta. Yake cewa ya ji Suraka yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya Suraka, sai ya faɗi misluhu. Me kan da misluhu ɗin nan? Irin wancan hadisi. Kawai isnadi ya dan canza. Kun ga wancan wanda ya ba Imam al-Bukhari Labari malamin Imam Bukhari shine Abdullahi ibn Salih. Ga wannan riwaya ta biyu Bishir, kun gane ko? Shi Bishir ɗin nan shi kuma daga Abdullahi, kun gane ko? Kun ga wancan isnadin ya fi kusa, kun gane? Don wannan akwai ƙarin Bishir, ko ba haka ba? To wannan kenan. To sai mu je hadisi na gaba. حدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا بقية عن بحير عن خالد عن المقداد بن معدي كرب أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما أطعمت نفسك فهو لك صدقة، وما أطعمت ولدك فهو لك صدقة، وما أطعمت زوجك فهو لك صدقة، وما أطعمت خادمك فهو لك صدقة. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, a Lallama Alhaisami ya kawo shi a cikin abin nan Majma'uz Zawaid, kuma Imam Ahmad ya ce dukkan wayanda suka rawaito hadisan nan rijal ɗin shi na isnadi dukkan su siqat ne. Don haka hadisi ne ingantacce wanda ko Imam Allama Albani, Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin Sahih Adabul Mufrad. Mun gane ko? Hadisi na 60. Don haka wannan hadisi kai kan wannan hadisi ingantacce ne. To wannan hadisi me yake cewa? Yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi wannan Miqdad ibn Ma'ad Yakrib Karib, ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk abin da ka ciyar da kanka, waton kai ma ka ci ma kanka jama'a, kada ka wa kanka mako. Wasu akwai wanda kan shi ma ƙeta kawa yana da amma bai iya ci. To ka ci ma kanka ma matsayin sadaka yake da gare ka. Kun gane ko jama'a ko? Matuƙar halal ne ka ci ma kanka, to matsayin sadaka yake gare ka. Sannan wa ma at'amta waladaka, abinda ka ci da 'ya'yanka, nan in an ka ce waladak, ɗanka namiji ne ko na mace ko mace, na yi Hausa gwari na shi ko na mace, ɗanka namiji ko mace, ba na mace ba, kun gane ko? Ehen, to duk abin da ka ciyar da su shi ma sadaka ne. Muna jin wannan? Sannan wa ma at'amta zaujaka fa huwa laka sadaka, abin da ka ciyar da matarka ko shi sadaka ne. Wa ma at'amta khadimaka, abin da ka ciyar da mai maka hidima, mutum yana gidanka, direban ka ne, mun gane, mai gadin ka ne, mai wankin ka ne, mai mina ne naka, mai aiki, masu aikin gida ne, kame ka yi musu suka ci abincin gidanka, duka matsayin sadaka yake. Fa laka sadaka, sadaka ce gare ka. Don haka ka ɗauka wai gaban zane a shi kenan kai an kware ka, a'a, duka matsayin sadaka yake da ka. Don haka nan yana nuna cewa dai mutum ya yi iyakacin ƙoƙarin shi ya me ya taimaka ma, matuƙar yana da abin taimakawa ya taimaka. Kyautatawa musulunci tana matuƙar muhimmanci. Sadaka tana cikin abubuwan da yake huce hushin Ubangiji, yana cikin abin da ake samun biyan buƙata gare shi, musamman irin wannan yanayi da muke ciki jama'a na kunci, an shiga halin ƙaƙani ka yi. Lalle ya kamata mutane a yi ƙoƙari a ga lalle an taimaka ma jama'a. Fatar Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu abin yi da iko, Allah ya taimake mu. Na ga sai mu dakata a nan. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Jazakumullah khairan.
Insha Allah.